Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda da rahmarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan rana ta Juma'a, ya ba mu daman halarta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ibadunmu. Huɗubanmu ta yau abin da za ta tunatar da mu shine akwai wasu katanga ko kuma shamaki ko wani tsari wadda suke ba mutum kariya game da kaidin shaitan. Ma'ana, idan mutum ya shiga wannan katangar, to yana samun kuɓuta daga sharrin shaitan. Wannan kuma Allah da kansa ya ba Iblis labarin haka, shi ma Iblis da kansa ya tabbatar da hakan kamar yadda za mu ji. Kina akwai abubuwa wanda idan bawa ya tsare su, Allah ta'ala yana ba shi kariya game da makircin Iblis. Amma da farko, godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon shiryarsa, muna roƙon ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu, muna roƙon Allah ya tsare mu daga miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah maɗaukin sarki ya shiryatar, ba wanda ya isa ya ɓad da shi, duk kuma wanda Allah ya ɓatar, ba wanda ya isa ya ɗora shi akan shirya. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bayi da abokin tarayya, shi ne abin bautan mutanen farko da na ƙarshe. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar addini, ma'ana har ya zuwa ranar tashin alkiyama, ranar da za a saka mu kowanne da abin da ya aikata. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ya ku akhwatul iman wal islam, ina makaina wasiya da ku da jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka a cikin halin sirri da kuma halin ɓoye da kuma halin bayyane. Kuma mu sani, ya ku bayan Allah, lallai shi mutum yana da wasu katanga, yana da wasu shamaki, yana da wasu tsari wanda yake kishiyan Iblis ce, wanda yake idan mutum ya shiga wannan katangan, ya katangantu da ita, to zai kuɓuta daga makircin Iblis. Kamar yadda malamai suka ce, katanga ta farko shine na farko, ya ku bayan Allah, katanga ta farko ikhlasi. Me ake ce ma ikhlasi? Shine ma'ana duk abin da bawa zai yi don Allah, ya fuskanci Allah, ya nemi yardan Allah da wannan aikin. Lallai tabbatar da ikhlasi shine hanya guda ɗaya daga cikin hanyoyin wajen guda 16 ne mutum zai samu kuɓuta daga sharrin shaitan, ma'ana al-iblisul la'in. Wannan kuma ya tabbata ne da furucinsa shi Iblis da kansa, inda Allah ta'ala yake gaya mana a bisa harshensa: qala rabbi bima aghwaytani la uzayyinanna lahum في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. Iblis, Allah yake gaya mana, Iblis ya ambata ya ce, ya Ubangiji na, saboda hallakarwar da kai mani, mana aka yi mashi, ya ce wallahi sai na ƙawata ga bayinka a doron ƙasa yadda zan ɓad da su, wallahi ma sai na ɓatar da su baki ɗayansu. Kenan Iblis ya ɗaura ɗamara duk wani wanda ke doron ƙasa sai ya hallakar da shi. Amma kuma sai ya ce, sai ya zo da harfin istisna, ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai dai bayinka waɗanda suke masu ikhlasi. Bayan Allah masu ikhlasi su ne kawai suka gagari Iblis. Duk inda ya ƙullo, Allah ta'ala zai ba su mafita kuma za su samu tsira daga sharrin Iblis, matuƙar mutum ya lazamci ikhlasi. Shi kamar yadda Allah ya gaya mana, shi da kansa Iblis ya ce illa ibadaka, ya Allah sai fa bayinka. Ba ƙaramin girma ba ne a ce sai bayinka. Minhumul mukhlasina, daga cikinsu ko ma'abota ikhlasi. Me ikhlasi? Shine don Allah. Hakika Iblis, shaitan kenan, da kansa yayi furuci da gajiyawansa game da ya hallakar da ma'abota ikhlasi. Da haka ya ku bayan Allah, mu zama duk abin da za mu yi mu sanya Allah ne a gaba, mu yi don neman yardan Allah, mu tsarkake aikinmu ga Allah. To ana cewa ikal wane ne ma mukhlisi? Famanil mukhlis, waye ma abocin ikhlas? Kamar yadda Imamu Qurtubi, Allah ya ji kansa, ya ce huwa allazi ya'malu, shine wanda za ka ga yana yin aiki, wala yuhibbu an yahmaduhu an-nas, ba yana yi ne don mutane su gode masa ba, ba ma ya so ya ji daɗi ana zuwa ana taiban shi, ba yana yi ne don wannan ba. Idan manta ba, Allah ya ba mu labari game da masu ciyarwa fi sabila, wace inna ma nut'imukum liwajhillahi. Bayan Allah kenan ma'abota ikhlasi. Abin sani kawai muna ciyar da ku ne don neman yardan Allah. Na la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba mu nufin ku sakan ka mana ba kuma mu nufin ku gode. Me yasa? Saboda mun yi ne don Allah. Imamu Yaqub al-Makfuf shi ya ce abin da ake cewa mukhlisi shine man yaktumu hasanatuhu kama yaktumu sayyi'ati, wanda yake ɓoye kyawawan aikin shi kamar yadda yake ɓoye munanan aikinsa. Wannan shine mukhlisi. Ka kenan kyawawan ma ba ya so ya bayyana, munana dama ƙalla kake samu wanda ke munana bayyana miyagun ayyukansa, yana ƙoƙarin ɓoyewa. To shi makulisi da kyawawa da munana ɓoye su yake, ko in ce yana ɓoye kyawawan aikinsa kamar yadda masu miyagun aiki suke ɓoyewa. Wannan zantuttuka kenan daga cikin zantuttukan malamai, suka ce wannan shine muklisi. To me ake ce ma ikhlasi? Imamu Sahal, Allah ya ji kansa, yake cewa al-ikhlasu an yakuna sukunul abd. Ikhlasi shine ya zama shirin da bawa zai yi, wa harkatuhu, da kuma kai da komowansa, ya zama yana yi ne lillahi ta'ala, don Allah. Wannan shine ake ce ma ikhlasi. Ya zama in kai shiru kayi ne don neman yardan Allah, in ka kaiwa da komowanka kana yi ne don neman yardan Allah. Imamu Ibrahim ibn Adham, Allah ya ji kansa, ya ce ikhlasi shine mutum ya zama yana da gaskiyar niyya tare da Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana duk abin da zai niyyarsa Ingantacciya ce, kuma ya fuskanci Allah da wannan niyyar. Ibrahim ibn Adham ya ce wannan shine ake cima ikhlasi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa lalle Allah mai girma da ɗaukaka baya karɓan wani aiki illa ma kana khalisan wa ibtughiya bihi wajha, sai aikin da ya zama an yi ne kawai don Allah kuma aka nemi yardan Allah da aikin, to shine kawai aikin da Allah yake karɓa. Ashe yan uwa, idan da mutum zai ta ciyarwa, ya ta sadaka, ya ta wannan, ya ta wannan, amma ba don Allah ba, to akwai matsala. Kai ya tsammanin yana da wani tarin lada wurin Allah. Don haka nake jawo hankali ‘yan uwanmu, musamman su ‘yan siyasa, wanda za ka ga mutum ba zai yi ba, shi in ba ya san ba za a faɗa ba zai yi ba. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Duk abin da za ka aikata, ka nemi yardan Allah a cikin aikin. Yayin da ya kasance ikhlasi shine wani katanga ya asumul insani min kaidi shaitan, wanda take kare mutum daga dukkan wani makirci na shaitan. To shaitan kuma ya yi aiki da dukkan wani ƙarfi da ya tanaza da dukkan hikimominsa don ya fitar da ɗan adam daga wannan katangan na ikhlasi. Yi ga cewa kana yi aiki ne don a gani a yaba, kana yi ne don a ji daɗi, kana yi ne don a ce ka iya, kana yi ne don a ce kaza. Ba wai za ka ji ko a ji daɗi ko kar a ji daɗi, ko a yaba ko kada a yaba. In dai ka fuskanci Allah ne, to wannan kake da riba. An ruwaito hadisi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da mutumin da yake yin yaƙi don kawai a ce shi gwarzo ne, shi mayaƙi ne, da kuma mutumin da yake yaƙi don ƙabilanci, da wanda yake yaƙi don kawai a gani, don riya, don nuna wa mutane shi mayaƙi ne. Wane ne daga cikinsu yake yaƙi fi sabilillah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda yake yaƙi ba don komai ba, kawai don kalmar Allah ya zama ta ɗaukaka, kenan yana yi ne don neman yardan Allah. To wannan shine ma'ana yake yaƙi fi sabilillah. Yaƙin nan kuma ya shafi wanda za a ɗauki makami. In kamar yanzu ne mu nan, kafin a yaƙin da za a ɗauki makamin yana da wuya. To amma akwai hanyoyi na jihadi daban-daban. Akwai hanyoyi na jihadi wajen abin da ya shafi karantarwa, akwai jihadi wajen ƙoƙarin gina wuraren karantarwan kamar makarantu, kamar masallatai, wuraren ibada, kamar ciyarwa wajen taimakon bayan Allah, kamar taimakon marayu, kamar irin waɗannan ƙoƙarin mutum ya ga cewa addinin Allah ya yi sama, mabiya addinin Allah kuma ya taimake su, shi ma kuma yana yi ne don mene? Don neman yadda Allah. To wannan shine fi sabilillah. Amma duk wanda ya yaƙi don a ce shi gwarzo ne, ko don ƙabilanci, ai yaranmu ne, ko ai don ƙasanmu ne, ko ai don gayi nan ɗan uwana ne, ko kuma yana yi ne don a gani a ce shi fa mayaƙi ne, to wannan mutum ya yi asara a cikin rayuwarsa. Don haka ne Allah ta'ala ya tara dukkan waɗannan maganganu da muka yi cikin aya wadda Allah ta'ala yake cewa wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Yace ba umarcin mutane ba baki ɗaya, ba umurci bayin Allah ba baki ɗaya face sai dai su bautata ma Allah, kuma suna masu ikhlasi, suna masu tsarkake Allah wajen ibada din. Hunafa Suna karkata daga barin addinin shirka ya zuwa addini miƙaƙƙe, shine addinin Musulunci wanda babu shirka a ciki. Sannan su tsaye da sallah, sannan su ba da zakka. Allah ta'ala ya ce wa zalika dinul Qayyim, an zalika dinul qayyima. Wannan shine addini miƙaƙƙe. Duk addinin da ma'ana da ba a nufi wani ba, kenan kaga kai don Allah kuma kai don wani, tunan ma ka haɗa biyu. Kana yi ne don Allah kuma kana so mutane su ji daɗi su yaba. A kai don Allah, in sun yaban su wannan ba ruwanka, in ma sun ji haushi kai don Allah, Allah ya san kai don shi, to nan ma kake da nasara. Ya ku bayan Allah, katanga ta farko wanda mutum zai kuɓuta daga kaidu shaitan, to shine al-ikhlas, tsarkake aiki, fuskantar Allah da ayyukanmu. Wannan ita ce katanga ta farko wadda mutum in ya katangantu da ita zai kuɓuta daga sharrin shaitan. Katanga ta biyu, tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, shine katanga ta biyu, shine tahqiqul ubudiyyati lillahi wahda, tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Wannan katanga ta biyu kenan. Yayin da Allah ta'ala yake gaya mana Iblis ya rantsuwa da Allah mai rahama, annahu sawwi Adam wa zurriyata, cewa zai batar da Annabi Adamu da zuri'ansa, an ba manta mun ambata a farko. To Allah ta'ala sai ya masa raddi, yana mai bayyanawa cewa akwai wasu jama'a la yastati'u an yusaytira alaihim ko alaiha, wannan al'umman, wannan jama'an Iblis baya da iko ya samu dama a kansu. Shine Allah ta'ala da kansa ya ma Iblis raddi, yace inna ibadi laysa laka alaihim sultanun, lalle bayina, muhalli shahid, lalle bayina, kaga ya nuna kenan bayan Allah wanda suke bautan Allah shi kadai. A cikin bautan nan ba su hada Allah da wani, ba su hada shi da wani cikin bautan nan. Shi yasa Allah ta'ala ce inna ibadi, inna harfu tawkid, lallai bayina. Wani zai ce idafatu tashrifin au idafatu taksisin, idafa ne da Allah ya ce bayinsa na ɗaukaka nuna irin darajarsu da matsayinsu, ko kuma idafa ne na kasancewa sun keɓantu da bautan Allah shi kadai. Allah ta'ala ya ce laisa laka alaihim sultan, ya kai Iblis, ba ka da wani hujja a kansu, ba ka da wani saitara a kansu. Da haka sai fa wanda suka yi maka biyayya daga cikin waɗanda suke hallakakku, su kan ba su ƙarƙashin wannan katangar. Kenan Iblis ya fitar da su daga wannan katangar. To menene ake ce ma ibada? Al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Ibada shi duk abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da wannan abin, to wannan abin shi ake ce ma ibada. An dunkule ne kamar maganganu da ayyuka wanda za a yi na sarari da na ɓoye, duka wannan nau'i ne na ibada. Maganganu da ayyuka na sarari, maganganun da na ɓoye, hakanan ayyukan ma da na sarari da na ɓoye. To wannan shi ake ce ma ibada. In dai Allah yana son abin kuma ya yarda da abin, to wannan abin ibada ne. Zaka shi yasa duk abin da za a yi ka bincika Allah ya yarda da shi, Allah yana son a aikata abin. To in ka yi shi saboda Allah yana son abin, Allah ya yarda da abin, to ka yi ibada ne.
Ka yi mene? Ka aikata ibada in ka kasance haka. Kuma ita ibadan nan ta karkasu daban-daban. Aƙalla akwai kaso huɗu. Kaso na farko, akwai ibada wanda mutum zai da gangan jiki. Da gangan jiki ake yin wannan ibada. Kamar mene? Kamar sallah. Da jiki muke yi sallah wanda za mu tashi tana da ikama da kabbaran harma da karatun Fatiha da sura da ruku'i da sujada har ya zuwa mu ce assalamu alaikum wa rahmatullah, har ya zuwa wannan. To wannan ibada ce ta jiki, kamar ruku'i din, kamar sujada, duk ana yi ne da jiki. Kamar aikin haji, ana yi ne shi ma da jiki, sannan da ɗawafi wanda ake gewaye Ka'aba ɗin. Kaso na biyu na ibada shine ibada ta dukiya. Kamar mutum ya bakance, ya alkawarin zai wani abu, ko ya ce ya yi alkawarin yau in ya samu ₦3,000 to zai ba da 1,000 sadaka. Ya yi alkawari, ya yi bakance. To shi ma wannan abu da zai yi, ya yi ƙoƙari ya cika alkawarin, ya cika nazar nashi ko nazar nashi, ya fuskanci Allah. Sannan kamar yanka, yanka shi ma babban al'amari ne, ibada ne. Da yawa ya kamata mai taka tsantsan da mutum ya shiga wani hali, musamman mai haƙuri, akwai abin da ya shafi ko 'yan kasuwa ko 'yan siyasa ko mai son wani abu, wani matsayi, nan da nan sai a ce mashi sai ka zo da abu kaza a yanka. To don a yanka don wane? Yanka ɗin nan ibada ne. Kuma akwai abubuwan da yake ibada aka ambata. In ƙila bokanka ya ce ka zo da shi, ƙila za a yanka don wani aljani ne, ka sani qarrabta li shay'in duna Allah, ka yi ibada ga wani Allah. Duk abin da za ka yi, ƙarami ne abin ko babba ne, ka yanka don wani abun da yake ba don Allah ba, to ka sani. Wani zai ce to kamar ya an haihuwa, ai Allah shi ya shar'anta ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka haihuwa ga abin da za ka yanka a matsayin shari'a ne ta ce ka yanka. Kuma me za ka ce? Bismillahi rabbana taqabbal minna, ko layya ko hadaya ko mene. Amma da ka yanka mu wani abu don kana ganin abin nan zai iya biyan maka buƙata, shi yasa ka yanka don shi, to ka samu matsala. Zakka domin ibadatul maliya ne, ka fidda ita kamar yadda Allah ya ce, ka bayar da ita a fuskokin da Allah ya ce a bayar, shi ma ibada ce. Hakanan sadaka ibada ce. Wannan shine kaso na biyu. Kaso na uku kuma shine mene? Ibada ta zuciya. Akwai ibada ta zuciya kamar ƙasƙantar da kai, wadda shari'a ta nuna to ba irin wannan ƙasƙantar da kan face ga Allah. Da inkisar, mai inkisar? Mutum ya nuna shi fa ba kowan kowa ba ne game da gaba ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi ba kowa ba ne face bawa ne daga cikin bayin ma, ma'ana wanda yake na ƙasa. Sai ikhbati, inda Allah ya ce wa bashiril mukhbitin, ma'abota da'a, ma'abota ya zan mai da'a, mai kaskantar da kai ga Allah, ya zan masoyi, ma'ana do al-muhabba shi ma nau'i ne na ibada, soyayya. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, yaji ba wani abin da yake so a sama da ƙasa kamar Allah madaukakin sarki. Mabi da shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake dama sansa ibada ne. Sannan kuma dogaro ga Allah, Kar ka yadda ka dogara ga wani irin dogaran da ba a dogaro ga kowa sai Allah, to ka sanya wannan dogaran ga wani. Ba a dogaro ga kowa sai ga Allah. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Ga Allah kawai kuke dogara, amma da sharadi in kun kasance masu imani. Wal inaba, da mai da al'amari zuwa ga Allah. Duk inda aka juya, mutum ya mai da al'amarinsa ga Allah. Wal isti'ana, da neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kullum sai mun faɗa wajen sau nawa? Wajen kusan su 25. Da jin tsoro, irin tsoron da bai halatta ga a ji ga kowa ba sai ga Allah. In ma da lokaci, ba lokaci, kila wani lokacin maji, ma'ana tsoro kansa ya kaso biyu ne. Haka nan raja'i, fata, shi ma ibada ne, ga Allah ne ake ma'ana raja'i. Da girmamawa da tsoro, waɗannan duk nau'i ne na ibada, ibadatul qalbiya ne, a zuciya suke. Ba tsoro irin wanda mutum ya zara takobi ya tunkaro ka ba. Wannan abin nan khawfil fitri, tsoro ne kawai na fitra. Kana tsoron shi amma ba ka san shi. To amma so irin wanda wasu suke ma wasu bayi, suna son su, ma'ana sannan kuma mene? Suna tsoron su kai, sannan kuma suna son su. Amma kuma wannan kana tsoron sa ne, kana ƙin sa in ya zara takobi ya tunkaro ka. Kaso na huɗu shine ibada ta magana, kamar rantsuwa, kamar neman agaji, isti'aza, istighasa, wanda bai halatta a nema ga kowa ba. Ka je zaka faɗi, ka kira wani Allah, bai halatta ba. Addu'a ba a roƙon kowa sai Allah. Ud'uni astajib lakum. Isti'aza, neman tsari. Dukkan waɗannan ibada ce, ibadu ne wanda wajibi ne a juyar da su zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Baya halatta ga juyar da su ga wani abu face Allah Maɗaukakin sarki. Ko da ku wannan da ake gani ya kasance mala'ika ne mai girma wanda yake na kusa da makusanci ga Allah, ko wani annabi da yake manzo, ko wani bawan Allah salihi, bai halatta ba a juyar da wannan ibadan gare shi. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya ɗora mu akan daidai. Abin da ya rage kuma sauran ma'ana za a ji. Allah ta'ala ya mana muwafaka.